Nema kuwa? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Buzu.
Ha.
Sai kira nake ta yi. Na ɗauka ai gidan ba kowa.
Wallahi ina ciki, kin san ruwa.
Eh.
Ina son haɗa shayi kuma ga ruwa duk ya jike gawayi wallahi.
Ai yanzu Buzu, a gurguje nake na zo.
To, dawo daga nan, dawo daga nan. Kin san akwai munafukai. Sai yanzu sai su ga su ce mata aure ta shigo. Ran nan haka daga bata maganin basir. Shikenan wai ta zo ta rinka taron jama'a ƙofar gida. Wai mun yi lalata.
Da ita?
Eh, ka ji yar iska.
A gaskiya yar iska ce.
Shegiya kuma wallahi ni na san ba abin da ne. Da na ma yi wani abu sai na ji abin ya dan fara cijewa billahi.
A ta. Kana ji Buzu?
Eh.
Wannan maganin da ka bani, na je na sha, na ba wa ƙawata labarin maganinka.
To.
To shine ta ce mun to in yi maza maza in zo an sa mata wannan maganin in kai mata saboda mijinta ka san basir yawa maza yanzu yawa.
Allah sarki, ai kun san mazan labjeri.
Eh.
Gaba ɗaya kaga nan ciwo, nan ciwo, nan ciwo. Billahi lazi mazan labjeri ba su da kwari.
To wallahi shine ta ce ne in zo in karɓa mata magani da yake wanda ka bani ya rage kaɗan na bata. Wallahi da dai mijinta yana ta binta, yanzu gudu yake. Ba lafiya Buzu.
Allah sarki. Ai kin san rashin tambaya shi ke cutar malam Bahaushe.
Gaskiya.
Da za ka yi tambaya ka ce a baka magani.
Eh.
Ku na fahimci mata kun fi karɓar wa maza magani.
To yanzu dai a gurguje Buzu, ka haɗo mun wannan maganin da kake dafawa a shayi ake zubawa ko wanda ka haɗa min shi.
Allah sarki.
To shi nake so ka haɗa min in kai mata.
Allah sarki. To Allah sarki. Kin san yau an yi ruwa kuma ban je kasuwa ba. Kuma yau ina so mu je taron mu na Maradi. Akwai Iyabo wanda ya tara mutane ya ce za mu yi masa taro a can. Za a ƙara haɗa mana magani mai kyau. To kin ga kalli abin nan.
Eh.
Duka ruwa ya lalata shi.
A ni Buzu yanzu ai san haɗa. Biyan buƙata ya fi dogon buri. Buzu ai san haɗa.
Gawayi ya jike da ruwa ke.
A'a wallahi haɗa shi zan yi don in samu wannan maganin. Ai ni na ji daɗin wannan maganin Buzu. Yanzu dai baran haɗa wutan nan ya kama in samu yanda zan yi gaskiya. Ai ba zai yiwu ba haka.
Kai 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 nan da kambi. Kai to dakata dakata, dawa daga nan, dawa daga nan.
Sai na ji Buzu kamar kana dariya.
A dole in yi dariya. Billahi lazi kafin ki hura wutar sai na ga wuta ta kama. Sai na ga wata wuta karamar wuta. Eh wallahi. To abin da nake so da ke.
Eh.
Akwai na gari wanda zaki sha a fura ko ki samu kifi ki daddangwala da shi.
Eh.
Ba sai kin wahala kunna wuta ba ko ba ka ba.
Kuma mai kyau ne?
Kai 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 kai. Wannan da Jamila zan bawa shi.
Eh.
Jamila ta Maraɗi.
Eh.
To amma yanzu ke duka ma zan ban miki shi, riƙe wannan.
To ya ake yi da shi Buzu?
Wannan da farko ki samu zuma ki kwaba shi.
Eh. Eh. Eh.
Kin iya ɗauki ta malam Bahaushe ya ce ɗauki.
Eh.
Eh, sai ki lakiti kamar cokali guda.
Eh.
Sai ki filasta da shi.
A cikin ina?
Ah, to ke sai ne miki bayani.
Oh to na gane, na gane.
Yawwa. Sai ki mai filasta.
Eh.
Da kin yi filasta sai ki samu guri ki zauna, kar ki yawo, kar ki ɗau abu mai ƙarfi kuma. Ki samu benci ki zauna ki huta. Magani ya gama aiki ya gama aiki. Kawai sai ki ce mai gida in ya zo. Kin gane?
Eh, yanzu dai Buzu ya kamata a bani na shayin nan.
Eh.
Ka san kamar na ɗan Fulani ne ya ce ba a rasa nono a riga. Ya kamata a ɗan san mun dai Buzu.
Kai kai kai, ke kin fiye wayo. Yanzu sai da kin karɓe wannan kuma kin dawo shayi. Kai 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 kai.
A'a, ai daɗinsa nake ji Buzu. Ɗan sha shayin nan na.
To kin san akwai kuɗaɗe na.
Eh.
Akwai na shekaran jiya da kuma na shekaran jiya waccan.
Eh.
Jaka biyu biki bani ba.
Eh. To duk zan haɗa su in ba.
Allah sarki.
Eh, zan haɗa.
Ya mai gidan naki?
Lafiyar shi kalau, lafiya ta samu mai gida na.
Allah sarki.
Wallahi, komi
Eh, to kin san mutane inda mutum yana yin sabis, ko da a ce bai shan magani, ice yi sabis, dattin mara, zaki da maiko, din ya fi saurin su sai ki ji mutum uwa sabuwa leda wallahi.
Eh. Gaskiya garau fa nake jin mai gidana tunda na bashi maganin.
Allah sarki. Allah sarki. Ya kan wannan kina nan?
Lafiya lau.
Kai kai.
Yanzu dai a ɗan san mun Buzu in sha.
Wallahi ran nan wata ta zo ta ce kan wanki ce. Awanta 7 a ɗaki. Wallahi amma magani ta sha kawai ta tafi. Wallahi magani ne.
Awon.
Ta bakwai?
Ai au, mintin ta 7 zan ce, mintin ta 7. Ai kin san Hausan mu ne, koya miki.
To a kawo min da ina jira.
Mintin mu 7.
Ina jira.
Yawwa.
Buzu. Kai, haka maganin buzayen nan yake da kyau. Ai wallahi da jama'a da su gane maganin buzaye, da sun daina shaye-shayen wasu magunguna in ba na buzaye ba.
Ina zuwa.
Ai sauri nake kar mai gidana ya da ya ga na ɓace a nan.
Allah sarki.
Eh.
Eh, wannan dan kaɗan ne.
Kai kai.
Eh, dan kaɗan ne.
Buzu kai.
Allah sarki.
Kai.
Allah sarki.
Buzu. Maganin nan wannan shayin na kuɗa daɗi, shi yasa mutum ya manta hanyar garinsu.
Allah sarki. Ai da wannan magani.
Kai buzu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kai,
Na ji caji.
Caji. Sai gida kenan.
A'a wallahi buzu, mu dan shiga daga ciki.
Ah, ke ban da son haka. Ran nan da kin zo fa haka kin sa ni ne ta kai da kawo. Dole ki rinka walar da mutane. Yanzu sai dai ki yi gida wallahi.
A'a wallahi buzu, ciki dan shiga.
Ah. Billahi lazi nan zaki. Haba.
Yanzu buzu, ai ya kamata da ka bani maganin nan, ya kamata ka san cewa maganin kai yana yi, yana da
Ni da na haɗa shi na sani ai. Sai dai ki koma gida wallahi.
Gaskiya ba zai yi ba, ciki dan shiga.
Ke dakata, dakata.
Ciki dan shiga.
Dakata, dakata. Ki bari magani ya kama yawo tukun.
Ai yanzu ma na ji ni garau.
Allah sarki.
Eh.
Eh. Ah! Kai, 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 kai. Kai.
Kai buzu, barin tafi tun da dai ka ƙin shiga daga ciki, barin je samu in kira mai gidana a waya.
Wai wallah. To ya fi sauƙi. Ya dai fi sauƙi.
Sai na zo na kawo kuɗi.
Yau to Kuɗin kuma fa?
Da mu yi waya.
Allah sarki. Kai. To wannan ai sai ka daɗe kana yi. Kuma in ka shiga duk. Billahi lazi ran na hira na shiga da tocila.
Dakata, dakata, shin ya kamata ku ringa aiki da lura, duba da irin yadda muka dage muke son mu ga kun samu rabonku daga cikin Sunpower. Sunpower ingantaccen kamfani ne wanda ya samu asali daga na'urar zamani, wato hasken rana. Suka ba da dama kamar yadda kowane kamfanonuwa suke ba da damar sanya hannun jarinsu, su ma suka buɗe suka nemi masu ƙananan ƙarfi da masu manyan ƙarfi su amfana. Za ka iya downloading ɗin application ɗin Sunpower a cikin wayarka da ke Android ko kuma wayarka da ke cikin Play Store. Za ka iya shiga ka sa Sunpower. Idan ka rubuta Sunpower, za ka ga application ya fito. Kamar yadda Play Store suke da dokoki da tsarika, ba su sanya abubuwan da ba su da asali ko ba su da tushe. Idan ka tabbata ka yi downloading ɗin application ɗin, sai ka shiga ka yi rijista. Za ka samu damar yin rijista a cikin sauƙi, a sauƙaƙe, inda za ka sanya lambar wayanka amma ka cire ziron farko. Sannan sai ka yi amfani da password da kake sanyawa domin kulle abubuwanka, ko kuma password ɗin da kake amfani da shi irin wanda kake sa mobile app ko kuma wani guri da kake sanyawa security. Idan ka gama haka, sai ka maimaita irin security da ka sanya a ƙasa inda aka ce confirmation code. Za su tambaye ka invitation code, sai ka yi amfani da wannan invitation code da kake gani na wannan lambobi da ya fara daga 69 ya ƙare da 84, sai ka yi amfani da shi. Da ka sanya shi, za ka ga ka samu damar yin rajista wa successfully. Me ya kamata ka yi bayan ka sanya wannan lambar taka kuma ka yi rajista? Sai ka shiga inda zai nuna ma recharging. Da ka shiga gurin recharge, zai tambaye ka Gmail ɗin da kake amfani da shi. Bayan ka sanya ka yi submitting, zai ce ma successfully. Sannan sai ka tafi gurin recharge ɗin again, sai ka zaɓi adadin abin da kake so ka fara. Ina mai baku shawara, idan wannan shine yin ka na farko, za ka iya fara da ₦8,000, saboda shine mafi ƙaranci, kuma domin ka koya da koya da kanka. Da ka zar ka iya, sai ka zo ka sanya abin da kake ganin za ka iya sanyawa domin ka samu riba mafi yawa a kowace rana. Bayan ka yi recharging ₦8,000, za ka samu damar kyautar na ₦28,000, wanda zai taimaka ma gun haɓaka kasuwancinka a koda yaushe. Sun Power aƙalla mun kai wata 4 ko wata 5 muna tallata muku shi. Kun san cewa abubuwan banza kasuwar ci ɗaya take yi ko ci biyu ko kuma ɗan wani lokaci. Sun Power mun ziyarci kamfanin su inda suka buɗe branch a Lagos, kuma suke ƙoƙarin buɗe branch a faɗin Najeriya da kuma dukkanin state state ɗin da muke da su baki ɗaya. Sun Power ingantaccen kamfani ne, muna fatan za ku yi domin kuma ku mora kamar yadda mu ma muka mora muke amfana.
Mun yi muku wannan bidiyo domin 'yan uwanmu su amfana ko kuma waɗanda suke sha'awar yin kasuwanci a online su ma su amfana. Za ka samu damar shiga group ɗinsu, ma'ana na Telegram, domin ka ƙara tabbatar da abin da ake gaya maka ko kuma inda ya shige maka duhu, domin su ƙara wayar ma da kai a cikin wannan abu. Sunpower ya zo muku da sababbin hanyoyi wanda za ku amfana a ko da yaushe. Muna fatan masu rabo da waɗanda suka yi a baya da waɗanda suke cikin riba da wanda suke kan riba da wanda kuma suka samu damar yi, muna musu fatan alkhairi, kuma Allah ya tabbatar musu da ribar da muke musu hasashen su samu. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu domin binkito muku abubuwan da za ku amfana a ko da yaushe. Daga naku Hafizu Uba, wanda aka fi sani da Official. Assalamu alaikum.